Welcome to UK English Club again. Yau abin da za mu koya shine hanyoyin da za ka ce baka jin Turanci. Ma'ana, idan wani ko wata ya tambaye ka, ya ce ma kana jin Turanci, idan kana so ka ce masa baka jin Turanci, ko kuma a'a, kana jin Turanci kaɗan kaɗan, ko kuma Turancinka bai yi ƙwari ba, ya za ka ce masa? Su ne abin da za mu koya. Number one, do you speak English? Idan mutum ya tambaye ka irin wannan tambaye, "Do you speak English?" Sai ka ce masa, "I'm sorry, I don't speak English. I'm sorry, I don't speak English." A bana jin Turanci. So duk sanda zaka ce mutum baka jin Turanci, sai ka ce, "I don't speak English." Number two, do you speak English? Ko kuma do you speak any English? Sai ka ce, "I don't understand English," ko kuma "I don't understand any English." I don't understand any English. Wannan shi ma yana nufin ba na jin Turanci ko ban iya Turanci ba. Number three, do you speak English? I'm sorry, my English is not very good. My English is not very good. Wannan za ka iya amfani da shi ko dai ya zama kana nufin cewa Turancinka bai yi kwari ba, ko Turancinka bai baka goge a Turanci ba, ko kuma baka jin Turanci. Duka za ka iya amfani da shi a cikin wayannan hanyoyin. So duk sanda kake so ka ce mutum Turancinka bai kwari ba ko Turancinka ba wani mai kyau bane ba, sai ka ce, "I'm sorry, I don't speak," ko "My English is not very good. I'm sorry, my English is not very good." Number four, do you speak English? I only speak a little English. I only speak a little English. Ina jin Turanci kaɗan kaɗan, ko kuma ina da magana da Turanci kaɗan kaɗan. So duk sanda kake so ka ce mutum kana jin Turanci kaɗan kaɗan, za ka yi amfani da wannan. I speak English a little, ko kuma I only speak a little English. Ina jin Turanci kaɗan kaɗan.